بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم، عزيز عليه ما عنتم، حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Talata, 12 ga watan Ramadana, hijira 1441, daidai da 5 ga watan Mai, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin Firiya da Tafsir juzi'i na biyu na Maulan Musabir Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shafi na 154. Muna cikin Suratul Ma'ida, za mu tashi aya ta 67. Malam Muhammadu Mubarak zai ja mana baki, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akramakumullahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك، وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته، والله يعصمك من الناس، إن الله لا يهدي القوم الكافرين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalati wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qawmal kafirin. A wannan aya wadda aka karanta ta yanzu tana karantar da mu kuma tana koyar da mu kaifiyar yadda ake girmama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin Allah tabaraka wa ta'ala duk inda zaka ji ya kira shi haka zaka ji: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya ayyuhal mudassir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Haka zaka dinga ji Allah tabaraka wa ta'ala yana kiransa, sabanin sauran annabawa, su sunayensu ake kira: ya Adam uskun anta wa zawjukal janna, ya Nuhu bid bi salamin minna barakatin alayka, ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, ya Musa Inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami. Ya Isa ibn Maryam azkur ni'mati alayk. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Amma ba za ka taɓa jin ya Muhammadu a Qur'ani ko ɗaya ba. To shine za ka ji Allah yana kiransa haka, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Amma duk da haka Allah ta'ala ya ambaci sunan manzo Allah guda biyar a Qur'ani, saboda gudun kada munafukai ko Yahudawa ko wasu shaidanu su ce ai Qur'anin ma ba nashi ba ne, littattafan annabawa ne ya je ya ɗauko ya ce nashi. Ba ku ga ba sunansa ko ɗaya a ciki ba? Ga sunan Ibrahim, ga sunan Nuhu, ga Musa, ga Isa, ga Daudu, ga Suleimanu ala nabiyina alaihi salatu wassalam, amma babu Muhammadu ko ɗaya a cikin Qur'ani. Inda littafinsa ne ai da an faɗi sunansa. Sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul wa kafa billahi shahida Muhammadur rasulullah والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد صلى الله عليه وآله وسلم. To malaman tafsiri sun yi saɓani a cikin wato wannan aya, a cikin saukar wannan aya, sababin saukarta. Waɗansu malamai suka ce wannan aya ta sauka ne da sababin wani balaraban ƙauye. Wani balaraban ƙauye shine ya zo zai kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala sai kiyaye shi sharrin wannan balarabe, wallahu ya asmuka minan nas, ya gaya masa haka. Abin da ya faru, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan an yi tafiya shi da sahabbansa, to sukan dan duba cikin daji sai su samu wata katuwar bishiya mai inuwa mai kyau, sai su kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai su yi masa shimfiɗa, sai manzo Allah ya kwanta wurin yayi kailula, wato baccin rana. To wata rana abin ya faru haka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kailula, su kuma sahabbai suna can suwa suna nasu sha'anin, sai wani balarabe sai ya zo ya tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zara takobi ya zungure shi, ya ce masa man yamna uka minni, man yamna uka minni, waye zai karɓe ka a hannuna yanzu, waye zai kiyaye ka daga sharri na? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗe ido ya gan shi da takobi a tsaye, sai ya ce Allah. Daga nan ne aka samo zikirin Allah Allah Allah. Saboda da ya ce masa manyan na uka minni, ya kamata ya faɗi wani abu, sai ya ce Allah. To faɗin Allah sai wata makyarkyata ta kama wannan balarabe har takobin ta kubce a hannunsa ta faɗa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. A wani ƙaunin Annabi ya ɗauki takobin ya ce to shikenan, yanzu kuma kai wane ne zai kiyaye ka a hannuna, wa zai ƙwace ka a hannuna? Sai ce ai dama kai mutum ne mai tausayi, mutum ne kai mai kaza, mutum ne kai mai kaza. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce to ka musulunta. Ya ce shi ba zai musulunta ba, amma dai ba zai ƙara cutar da Annabi ba. Sai Annabi ya miƙa mai takobin shi. Wani ƙaunin da ya tafi sai ya dawo ya musulunta. Annabi ya ce ya baka musulunta tun farko ba? Ya ce in na musulunta za ka ɗauka don tsoron takobi ne. A wani ƙaunin kuma lokacin da takobin ta faɗi a hannunsa, wannan makyarkyatar ta kama shi, sai ya ruɗe ya tafi jikin bishiya ya buga kansa a jiki, sai da kwakwalwarsa ta watsa. Sai Allah ya saukar masa da wallahu ya asimuka minan nas. Wani ƙaunin kuma malamai suka ce a'a, sababin saukar wannan aya lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin Madinatul Munawwara ala sakinaha abdalus salatu askar taslim, sai Yahudawa suka zo suka same shi suka ce da shi ya Muhammad, inna zawu adadin wa ba'sin, fa in lam tarji qatalnaka wa in raja'ta zawwadnaka wa akramnaka. Abinda suka ce masa ke, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka sani cewa mu mutane ne masu yawa, sannan mutane ne ma'abuta tsanani a fagen daga. Idan baka koma Makka ba za mu kashe ka, idan ko ka yadda za ka koma za mu baka guziri, sannan za mu girmama ka. To daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama a koda yaushe masu gadi 100 ke tare da shi, tsakanin muhajirai da ansaru suke gadin shi har mutum 100 saboda tsoron Yahudawa. To lokacin da wannan aya ta sauka, wallahu ya asmuka minan nas, sai ya san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana kiyaye shi daga kaidin Yahudawa da waninsu. Sai ya gaya masu gadi din sallallahu alaihi wasallam, an ce ta window ma ya leko, ya leko ya kalle su ya ce: "In sarifu ya ayyuhan nas ila rihalikum fa inna Allah qad asamani min al-yahud." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ku kama gaban ku ya ku jama'a, ku bar gadi na, kowa ya tafi gida, Allah ta'ala yana kiyaye ni daga makircin Yahudawa." To bayan nan shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana fita shi kadai da daddare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama yana fita ko ina, yana zuwa shi kadai da daddare, kuma yana fita daidai lokacin bayan sallar asubahi, lokacin mutane ba su gama fitowa waje ba. Annabi yana fita yana kewaye Madina shi kadai, ba kowa, tun daga saukar masa da wannan. Gashi ba ga yawan makiya, ga rashin mataimaka da yawa, amma wannan aya ta natsar da shi, ya zama baya kokonto. Shi yasa idan ya zama baya fargaba. Idan kana cikin damuwa da makiya ko kana tsoro, to ka dinga yawan karanta "Wallahu ya asmuka minan nas" kafa bakwai. Ka dinga karantawa a tafin hannunka na dama, ka shafa a fuska har zuwa kirjinka, ka fita, ko makiyanka suna aman wuta. To wannan suka ce wannan shine dalili. Waɗansu malamai kuma suka ce a wato a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah tabaraka ta'ala ya aiko shi, to sai waɗansu daga cikin Yahudawa suka nufi su kashe shi a fili a bayyane. Allah tabaraka ta'ala ya hana su, ba su iya kaiwa ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Har zaka ji a hadisi annabi yana faɗi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Ba'asani Allahu bi risalati fadiktu biha zar'a, fa awha Allahu ilayya: ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al fama ballagta risalati, wa min liyal ismata, wallahu yasmuka minan nas, faqawitu." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da Allah ta'ala ya aiko ni da manzanci, na shiga kunci, na shiga kunci, kullun zuciyata a cikin kunci take, na rasa yadda zan yi in saki. Sai Allah ta'ala sai ya mun wahayi: ya kai wannan babban manzo, ka isar da abin da muka saukar zuwa gare ka daga Ubangijinka. Idan baka yi haka ba, to ka sani baka isar da saƙon Allah ba. Sannan sai ya lamunce mun isma, ya ce da ni: "Wallahu ya asmuka minan nas." To daga nan sai na ji na samu ƙarfi, sai nake isar da saƙon Allah. A cikin wannan aya, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, akwai wata ishara wadda take nuna cewa duk wanda yake aikata umarnin Allah, yake gujewa hane-hanen Allah, to Allah zai saka shi cikin aminci. Ba dafa inda ya kai abin da Allah ya ce ka yi ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari. Ba wata laya da ta kai wannan, ba wani shan rubutu da ya kai wannan, ba wani wanka da rubutu da ya kai wannan, babu wani hayaki da ya kai wannan, babu wasu almajirai ko jama'a ko wata gata wadda ta kai abin da Allah ya ce ka yi ka yi, abin da ya ce ka bari ka bari. Idan mutum ya wannan, Allah zai saka shi cikin wallahu ya asimuka minan nas. Wato cikin zahirin wannan aya, Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibin ka ne ka isar da dukkan abin da muka saukar zuwa gare ka. To wajibinka ka isar da dukkan abin da muka saukar zuwa gare ka. To me da me aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam? Dan gudun kasan idan wani ya karanta wannan aya, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalati ko risalatahu, wani zai ce to ai shikenan addini ya cika, saboda haka mu ba mu yadda da komai ba, babu wani abu kuma da za a zo a ce wai annabi ne kaza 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 kaza, duk abin da Allah ya ce isar ya riga ya isar. To ƴan uwa musulmi, mu sani wahayin da aka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi uku ne. Wahayi na farko, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi masa umarni da ya isar da shi zuwa ga kowa da kowa, duk wanda bai yadda ba wuta zai je. A cikin wannan wahayi ne umarni da hani yake ciki, halal da haram yake ciki, da kuma ayyukan farali. Wahayi na biyu, Allah ta'ala ya ba shi zaɓi, wannan nafilfili ne, ba wajibi ba ne, ba maganan haramun ko halal, ba maganan aikin dole, sai dai aikin ganin dama, aikin sa kai. Wannan shine wahayi na biyu. Allah ta'ala ya ba shi zaɓi ya sanar da wanda ya ga zai iya, wanda ba zai iya ba ko wanda ba zai iya, kwakwalwarsa ba za ta iya kama ba, ya ƙyale shi. Wahayi na uku, Allah tabaraka ta'ala ya masa umarni cewa ya ɓoye shi ya bar wa kansa, fa auha ila abdihi ma auha. To wataƙila abin nufi da wannan aya, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalati, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana masa umarni ya isar da abin da ya rataye da maslahar bayi, saƙon wahayi wanda ya rataya da abin da yake maslahar bayi. Wato Allah ta'ala ya masa umarni da ya isar da abin da aka yi masa wahayi na daga abin da ya rataye da hukunce-hukuncen ubudiyya, wato bauta, abin da ya shafi ibadu, ya isar da wannan. Amma Allah bai masa umarni da ya isar da abin da aka yi masa wahayi na asrarar rububiyya ba. An masa wahayi ya sanar da akamul ubudiyya, amma ba a ce masa ya sanar da asrarar rububiyya ba. Wallahu ya asmuka minan nas, ma'anan wannan ya asmuka minhum an yakuna minka ilaihim iltifatun aw yakunu laka bihim ishtigalun. Wallahu ya asmuka minan nas, Allah ya tsare ka daga mutane, wato Allah ya hana zuciyarka iltifati zuwa ga waiwayen masu yabo ko masu zagi. Ba abin da ya damu da annabi da wannan, wani masu yaban shi, wani masu zagin shi, wasu masu ƙin shi, wasu masu san shi, Allah kuro. Wallahu ya asmuka minan nas, Allah ya hana annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tsare shi, ya kare shi daga waiwayen masu zagi ko masu kyara. Allah ya hana shi shagaltuwa da masoya ko makiya, shi shagalinsa Allah kurum. Wallahu ya asmuka minan nas. To wannan shine ma'anan wato wannan aya da muka karanta, shine kuma wato dalilan saukan wannan aya. Ya ayyuhar rasulu, Allah tabaraka ta'ala ya ce ya kai wannan babban manzo, ballik, ka isar da ma unzila ilayka, abin da aka saukar zuwa gare ka, min rabbika, daga wurin Ubangijinka, wala taktumu shay'an, kada ka ɓoye wani abu ko da kankani, minhu, daga cikinsa, khawfa an tunala bi makaruhin, kana ɓoyewa saboda tsoron kada wani abin ki ya same ka. Allah ya gaya masa wannan, ka isar da duk abin da, saboda dalili duk sanda Allah tabaraka ta'ala yi wa annabi wahayi, in dai an faɗi wani abu akan kafirai ko Yahudawa ko Nasara, sai annabi ya dinga jin ƙaiƙayin yadda zai ya gaya musu, saboda shi yana so su musulunta. Yanzu kuma in an gaya musu wannan maganan yaya kenan? To yana jin ƙaiƙayin wannan, sai Allah tabaraka ta'ala sai ya ce masa balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalati. Ay wala taktumu shay'an minhu khawfa an tunala bi makruhin, wa in lam taf'al, idan ko baka aikata haka ba, tuballigu jami'a ma unzila ilayka, baka isar da dukkan saƙon da aka saukar maka ba, to fa ma ballagta risalatihi, baka isar da manzancinsa ba. Wallahu ya asmuka minan nasi, ai Allah ta'ala shine yake kiyaye ka daga sharrin mutane, an ya ka, kada su kashe ka. Wa kana sallallahu alaihi wasallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuhrasu, ana gadinsa, hatta nazalat, har sai da wannan aya ta sauka. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya leƙo ta taga, sai ya ce musu in sarifu faqad asmanillah, ku tafi gida, hakika Allah yana kiyaye ni. Inna Allah, sani cewa Allah tabaraka ta'ala, la yahdi, baya shiryar da alƙawmar kafirina, wato jama'ar da suke kafirai. Kanar rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza nazalat ayatun shadidatun, idan wata aya mai tsanani alal kuffari, akan kafirai ta sauka, yataraddadu, yana taraddudi fi tablighiha ilaihim. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an saukar da aya mai tsanani akan kafirai, sai ya dinga taraddudi ya zai ya gaya musu, makhafata an yazdadu kufran, saboda tsoron kada su ƙara kafircewa Allah. Fa nazalat alaihi hazil aya, to daga nan sai wannan aya sai ta sauka gare shi, ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban manzo, balligh ma unzila ilayka, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka, min rabbika, daga wurin Ubangijinka. Wa in lam taf'al, idan baka aikata haka ba, fama ballagta risalatihi, baka isar da saƙon manzancinsa ba. Wallahu, shi Allah, ya asmuka, shine mai kiyaye ka, minan nasi, daga mutane kar su kashe ka. Fa ballaga kullama unzila ilaihi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya isar da dukkan abin da aka saukar zuwa gare shi. Fali haza, saboda haka, qalat Aisha, sai da Aisha Allah ya kara mata yadda Ta ce man idda'a anna Muhammadan katama shay'an mimma allamahu Allah faqad azama ala Allah al-firya. Ta ce duk mutumin da ya ce yi da'awar cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu na manzanci, hakika ya yi babban ƙarya bisa Allah, ya girmama ƙarya ga Allah, ya girmama ƙarya, ya jingina ta zuwa ga Allah. Ayil kazib, alfirya ma'ananta ƙarya. War rasulu, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, adahu Allah ilmal awwalin wal akhirin. Shi Ibrahim radiyallahu anhu ya ce ku sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi ilimin mutanen farko da kuma ilimin mutanen ƙarshe, wa zadahu alaihi. Sannan bayan Allah ya bashi ilimin farko da ƙarshe, ya ƙara masa wani ilimi akan wannan. Adahu salasa ulum, Allah ta'ala ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ilimai guda uku. Ilmun akhadha Allahu alaihi al'ada an yuballighahu wa la yaktumu minhu shay'a. Ilimi na farko, Allah tabaraka wa ta'ala ya riƙi alƙawari ga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ya isar da shi ya zuwa ga khassawa da ammawa, kada ya yadda ya ɓoye wani abu ko ƙanƙani a ciki. Wannan shi ake kira ilimin shari'a. Wannan shi ake cewa ilimin shari'a. Wa qad ballagahu, haƙiƙa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako gaba ɗaya, ya isar da shi zuwa ga kowa da kowa, wanda bai yadda ba wuta zai ji. Walam yaktum minhu harfan, Annabi bai ɓoye ko da harafi ɗaya ba. Wa zalika huwa alqur'anu, wannan shi ake kira alqur'ani. Wa kullu ma su'ila anhu min ahkami shari'a, da dukkan abin da za a tambaye shi akai na hukunce hukuncen shari'a. Wannan shine ilimi na farko. Wa ilmun, ilimi na biyu, khayyarahu Allah, in sha'a ballagahu wa in sha'a lam yuballighu. Ilimi na biyu, Allah tabaraka ta'ala ya bashi zabi, idan ya ga dama ya isar da shi, idan ya ga dama kada ya isar da shi. Wannan ilimin shi ake kira ilimin ɗariƙa. Fa ballagal khawasa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai isarwa keɓantattun sahabbansa zalikal ilma, wato ya isar musu da wannan ilimi. Wa katamahu anil baqina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye ga sauran sahabbai. Duk mai karatun hadisi ya san akwai wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanarwa wato a sahabbai ilimai kusan 70 da wani abu cikin iliman hakika wanda bai sanar da sauran sahabbai ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wato idan muna bin hadisai, za mu dinga jin irin iliman da yake Allah ta'ala bai yi wa Annabi umarni a gaya wa kowa da kowa ba, keɓantattu ake gayawa. Daga cikin wannan ilimai za ka ji Sayyidina Ali karramallahu wajahu radiyallahu ta'ala yana cewa inna baina jambayya ilman law qultuhu la'azaltum haza an hazihi. Ya ku jama'an musulmi, ku sani cewa tsakanin haƙarƙari na guda biyu, wato a cikin zuciyata akwai wani irin ilimi da zan furta shi da kun ɗauke wannan akan wannan. To wani irin ilimi ne wani? Shine ilimin da ba a ce a sanar da kowa da kowa ba. Sannan za ka ji wato a Abu Darda'i, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa a lau zakartu lakum kullu ma a'lamu laramaitumuni bil fuhsh. Wallahi da zan gaya muku duk abin da na sani na ilimin da na karɓa daga Annabi, da sai kun jefe ni da alfasha, kun ce ina shan giya, ina zina, ina caca, ina duk aikin alfasha za ku ce ina yi daga cikin wannan ilimin. Sannan Salmanul Farisi, Allah ya kara mar yadda, yana cewa law qultu lakum kullu ma a'lamu la qultum rahimallahu qatila Salman. Wallahi da zan gaya muku duk ilimin da na sani, da sai an samu wani a cikin ku ya tsinke mun wuya. Da kuma duk ran da kuka zauna kuna tunani, kuka tunani, sai kun ce kai, amma Allah ya ji kan wanda ya kashe Salmanul Farisi, saboda ganin munin abin da na yi wanda aka kashe ni a kansa. Wannan wani irin ilimi ne. Sannan Abdullahi bin Abbas, hibrul umma, wanda Annabi ya masa addu'a Allahumma allimhu ta'wil, yana cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da ni a wani ilimi a ƙarƙashin ayar da take cewa ya tanazzalul amru bainahunna, wani umarni namu yana sauka tsakanin sama da ƙasa.
Ina da wani ilimi, law zakartuhu lakum laqataltumuni, wallahi da kun kashe ni. Inni la'alamu fi qawlihi ta'ala yatanazzalu al-amru bainahunna ilman law qultuhu lakafartumuni. Wallahi ina da wani ilimi da na sani a ƙarƙashin ayar yatanazzalu al-amru bainahunna, ina da wani ilimi da nake da shi, law qultuhu, da zan furta shi, lakafartumuni ko laqataltumuni, wallahi da kun kashe ni ko kuma da kun kafirta ni. Sannan Abu Hurairah, Allah ya kara mar yadda, yana cewa hafiztu min rasulillahi wi'ain, na haddace ƙwarrai biyu na ilimi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'ula bastastuhu lakum, wasaniya ma bastastuhu lakum, falau bastastuhu lakum laqada'tum minni hadha al-bal'um. Yace na karɓi ƙwarrai biyu na ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarya ta farko na buɗe, na wato kwankwada muku. Shi yasa da ka ɗauko hadisi ɗaya biyu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Amma ƙwarya ta biyu na kulle bakinta, na ɓoye a ƙarƙashin gado. Aka ce ya ka ɓoye ilimi? Ya ce wannan ilimin daidai da shi shine ɓoyewa, abin da ya fi dacewa da shi a ɓoye shi. Ya ce falau bastastuhu lakum, da zan kwankwada shi gare ku, laqata'atun minni hazal bal'um, wallahi da kun yanke min wannan makogwaran. A wata riwaya, akhastu an rasulillahi jarabai ilmin, na karɓi burga ne biyu na ilimi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ilmun bassastuhu lakum wa ilmun ma bassastuhu lakum, walau bassastuhu lakum laqata'tum minni hadha al-bal'um qabla an atimmaha. Saboda haka waɗannan ilimai duka ilimai ne cikin iliman da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi da su. Illa akwai iliman da suka shafi kowa da kowa, akwai iliman da suka shafi waɗansu keɓantattu, akwai iliman da annabin zalla ya shafa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ka bi hadisi zaka je yana cewa lamma khalawtu bi rabbi awha ilayya salasa ulumi, fa ilmun akhadha alayhi al-ahd bi kitmanihi iz qad alima annahu la yudiku hamlahu ghairi, wa ilmun khayyarani fi, wa ilmun amarani bi tablighihi lil ammi wal khas. Wannan shine waɗannan ilimai. Zaka ji al-Imam Ali Zainul Abidin, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya cika da wannan ilimi, ya ƙoshi, ya tumbatsa, ya yi gyatsa, sai ce ya rubba jauhar ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al-wathana wa lastahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. Saboda haka ilimi da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ishara da ya isar da shi shine ilimi wato na Alqur'ani, wanda ilimi wato ilimi na shari'a shine aka yi masa umarni da ya sanar da kowa da kowa, wato ahkamun shari'a. Amma ilimi na biyu khayyarahu Allahu fihi, in sha'a ballagahu wa in sha'a lam yuballighu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ballagal khawassa zalikal ilm wa katamahu anil baqina, wa huwa al-ilmu allazi yatafawwahu bihi al-majazi. Wannan ilimi da muka yi magana yanzu shine ilimin da zaka ji majzubai suna yawan yin magana, suna yawan yin furuci a kansa, har wanda ma bai sani ba zai ringa ci ai waɗannan majzubai kafirai ne, ko waɗannan majzubai mushrikai ne, ko waɗannan mahaukata ne, ko waɗannan kaza ne, ko waɗannan kaza ne. Shine Shehu radiyallahu anhu ya ce to wannan ilimi da ake ji daga bakin majzubai, domin majzubai fa akwai na gaskiya akwai makareta. Kamar yadda ka sani cewa kowace jama'a akwai masu gaskiya akwai masu ƙarya. Akwai 'yan izala na gaskiya waɗanda su abin da ya shigar da su izala sunnan manzan Allah sallallahu suna san Annabi, suna son sunnar shi, shine kawai shigar da, amma ba ruwansu da wani kafiri wani mushriki, ba ruwansu da wani maganan Annabi mutum ne kamar kowa ko kaza ko kaza ko kaza, ba ruwansu da wannan. Su sun yadda shine sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam, amma suna son sunna ba sa son bid'a, shi ya shigar da su izala. Akwai 'yan shi'a na gaskiya waɗanda suke ƙaunar ahlul baiti Ala nabiyina alaihi salatu wassalam, su ba ruwansu da zagin sahabbai, ba ruwansu da zagin matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai 'yan ɗariƙa na gaskiya waɗanda su suna son Allah da annabi, suna son ahlul baiti, ba su da aiki sai zikiri, sai salati, sai istighfari, ba ruwansu da wasu maganganu na banza wanda zai kawo wato ya janyo kafirci a cikin addinin musulunci. Maganganunsu idan ka ji sun saba wa hankalinka ko iliminka, idan ka bi tiriyan tiriyan zai kai ka ilimin da annabi ke ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce khayyarani Allahu fihi, Allah ya bani zabi in ba wanda zai iya. To wannan mutumin da ya magana da tafi ƙarfin hankalinka yana daga cikin wanda zai iya, annabi ya aje ilimin a zuciyar shi. To shine shi ya ce wa huwa al-ilmu allazi yatafawwahu bihi al-majazib inda ma yasiluna ila al-fana'i al-mahdha, a lokacin da suka kai ya zuwa fana'i tsantsa. Duk sanda majzubai suka kai ya zuwa makamin fana'i tsantsa, to zaka ji suna waɗansu maganganu waɗanda in baka san karatun ba za ka ɗauka wannan kafirci ne, ba kafirci ba ne. Shi yasa Shehu Musho Malam Mijin Yawa, Mufti Sadatu Tijaniya bi Najeriya, yake cewa wala tunkir alal majzubi shay'a fa qawlatuhu wa fi'latuhu sadadu, wala taku kal jahuli idza ra'ahu yazunnu bi anna maqsadahu al fasadu, wa zaka gabawatun minhu wa jahlun bima tatal bina'i idza yushadu, fatakzibul wali ashaddu shay'in yunalu bihi min Allahi al bi'adu, fala taqrabhima wa haziranhu fa ashumuhu musaddadatun hidadu, wa aktsaru ma yadurru bihi shaqa'un bi khatimatin wa maw'iduhu al ma'adu, yubarizu man aza shidadu, wa yaksudu suquhu wa yanalu bu'dan min al maula wa zaka huwa al kasadu, wa yafsudu ra'yuhu fi kulli shay'in wa la yatihi fi dunya muradu, wa qad yasri shaqahu ila banihi wa man yahnihi ma fala yazadu, wa zaka mushahadun fi kulli asrin jara mutawatiran wa lahu iradu. Saboda haka abin da kake gani yana fita a bakin majzubai inda ma yasluna ila al-fana'il mahdad, to shine wannan wato ilimi wanda wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi zabi ya ba wanda ya ga zai iya. Wa ilmun, ilimi na uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ukhiza alayya al-ahdu bi katmihi, Allah tabaraka ta'ala ya riƙe alkawari a kaina da cewa in ɓoye shi, fakatamahu, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɓoye shi. Wa huwa ilmu sirril qadari, wannan shine ilimin asirin sanin kaddara Allah. Wannan asiri ne, duk abin da yake ilimi annabi ya sanar da shi na hukunci, amma ilimi na asiri na kusanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wanda zai iya, lam yuballighu li ahadin, wato wannan ilimi na asirin kaddara annabi bai isar da shi ga wanda ba, ya baro kansa. Shine Allah ke gaya masa ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan babban manzo, balligh ma unzila ilaika, ka isar da abin da aka saukar zuwa gare ka. Haza muta'alliqun bil qur'ani, wannan balligh ma unzila ilaika wato ilimi ne wanda ya rataye da alqur'ani, wa kullu shari'ati, da kuma wato abin da ya shafi dukkan shari'a bai rataye da ilimin haƙiƙa ba. Aw shay'in su'ila anhu, ko kuma duk wani abu da za a yi wa annabi tambaya a kansa, wannan ya shafe shi. Balligh ma unzila ilayka ma katama sha, annabi bai ɓoye wani abu. Wallahu ya asmuka minan nasi, Allah shine mai kiyaye ka daga mutane. Wa'adahu Allahu bil isma, Allah ta'ala ya yi wa annabi alƙawari da cewa zai kiyaye shi, kuma an sani inna Allah la yukhliful mi'ad. Fa kana idza atal layl, sai ya zama idan dare yayi, ya qumu bi babi harisun, wato ya kasance idan dare yayi masu gadi suna tsayawa, ko kuma mai gadi yana tsaya a bakin ƙofar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani kaunin an ce Sa'ad ibn Abi Waqqas shine ke gadin sa. Falamma nazala da hazil aya, da wannan aya ta sauka, wallahu ya asmuka minan nas, rafa'a satara, sai annabi ya daga labule min albabi, daga ƙofa, wa qala, ya ce in sarifu, ku tafi, in sarifu, duk ku tafi gida, faqad kafani Allah, hakika Allah ya kiyaye ni. Qul ya ahlal kitabi.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى يقيموا التوراة والإنجيل تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم.
ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تاس على القوم الكافرين.
يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. Wannan aya ta sauka ne a cikin wasu jama'ar Yahudawa, su ne Rafi'u ɗan Harisa da Sallamu ɗan Mishkamu da Maliku ɗan Saihu da Rafi'u ɗan Hurai Malatu. Wato suka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce da shi, ya Muhammad, alasta tazumu annaka ala millati Ibrahim wa dinihi wa tu'minu bima indana min at-taurati wa tashhadu annaha min Allah haqqun? Wa ya ma'aikin ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wai ba kai ne kake riyawa cewa kai ɗin nan kana kan addinin Annabi Ibrahim ba ne, kana kan tafarkinsa, kuma ka yi imani da duk abin da yake wurinmu na attaura da Injila, kuma ka yi shaida cewa gaskiya ne daga Allah ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bali walakin lakum ahadastum wa jahadtum wa gayyartum ma fiha mimma ukhiza alaykum min al-mithaq wa katamtum minha ma umirtum an tubayyinuhu lin-nas wa ana bari'un min ahdasikum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙwarai kuwa ni ne wannan, ni ne lallai ina kan addinin Annabi Ibrahim, kuma na yi imani da abin da ya zo a cikin Attaura da Injila, na yi shaida, na tabbata cewa gaskiya ne, amma sai dai cewa ku kun ƙagi wasu abubuwa kun saka a ciki, kun yi jayayya da wasu abubuwa da Allah tabaraka ta'ala ya faɗa na sifofina da yin imani da ni, kun canza, kun juya abubuwan da yake cikin Attaura ɗin da Injila ɗin daga abin da Allah ta'ala ya riƙe alkawari a kanku, sannan kun ɓoye waɗansu abubuwa da aka yi muku umarni ku bayyana wa mutane. Saboda haka ni na barranta daga sababbin abin da kuka rubuta a cikin Attaura da Injila, kuka goge tsofaffin abin da Allah ta'ala ya tabbatar a ciki. To da suka ji wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ce, fa inna na'khudhu bima fi aidina, fa inna alal haqqi, fa inna alal haqqi wal huda. Mu muna kan gaskiya, muna kan shirya, mun yi riko da abin da ke hannunmu, ba ruwanmu da abin da ke hannunka. So ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wannan, suka ce, wala nu'minu bika wala nattabi'uka, mu ba za mu taɓa yin imani da kai ba, kuma mu ba za mu taɓa bin ka ba. To shine wannan aya ta sauka, qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum. Ka ce da su, ya ku Ahlul kitabi, ba a bakin komai kuke ba, ku ba komai ba ne har sai kun tsaida hukunci da yin aiki da Attaura da yin aiki da Injila da kuma abin da aka saukar wato zuwa gare ku daga Ubangijinku a hannun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan bayani ko wannan kalma da Allah tabaraka ta'ala ya gaya wa Ahlul kitabi cewa su ba a bakin komai suke ba a cikin addini har sai sun tsaye da yin aiki da abin da ke cikin Attaura da Injila da Alkur'ani. To haka nan Allah yake gaya al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu kenan. Kar ka karanta wannan ka ce ai Allah ya gaya wa Yahuda ba komai ba ne, Yahuda ba a bakin komai suke ba har sai sun tsaye da yin aiki akan wato da Attaura da Injila. To mu ma a ƙarƙashin ma'anan wannan aya, Allah tabaraka ta'ala yana gaya mana, lastum ala shay'in yu'ba'u bih min a'malikum wa ahwalikum hatta tuqimul qur'ana fatuhillu halalah wa tuharrimu haramah wa ta'afu wa taqafu inda hududihi wa taqifu inda hududihi wa tamtasilu awamirahu wa tajtanibu nawahiyahu wa tuqimu aidan sunnata nabiyikum fataktadu bi af'alihi wa tata'addabu bi adabihi wa tatakhallaqu bi akhlaqihi ala juhudil istida'a. Duk musulmi in ya karanta wannan aya, to ana magana da shi cewa ku musulmi ba a bakin komai kuke ba, malamanku na musulmi ba a bakin komai suke ba. Dan ka haddace Alkur'ani, ba a bakin komai kake ba. Dan ka haddace Sahihul Bukhari, ba a bakin komai kake ba. Dan ka haddace ilman fiqihu, ba a bakin komai kake ba. Dan ka iya Larabci, ba a bakin komai kake ba. Dan ka iya jan carbi, ba a bakin komai kake ba. Dan kana yawan zikiri, ba a bakin komai kake ba, har sai kun tsaida yin aiki da Alkur'ani. Ba ruwan Allah da ayyukanku ko halayenku, ba ruwan Allah da sulukinku ko jazabanku. A'a, Hatta tuqimul qur'ana, har sai kun tsaye da yin aiki da alqur'ani. Saliki ya aiki da alqur'ani, majazubi ya aiki da alqur'ani, shine abin nufi. Faqihi ya aiki da alqur'ani, sufi ya aiki da alqur'ani. Fatuhillu halalahu, ku halatta halal din da ke cikin qur'ani, wa tuharrimu haramahu, ku haramta haram din da ke cikin alqur'ani. Kar ku kuskura ku cewa halal haram ko ku cewa haram halal, kar ku yi haka. Wata kifu inda hududi, ku tsaya daidai bakin dokar Allah a qur'ani, sannan ku sadar da umarnin Allah a ciki, sannan ku nisanci hane-hanensa, ku tsaye da sunnar annabinku, sannan ku yi koyi da ayyukansa, ku ladabtu da ladubbansa, ku ɗabi'antu da ɗabi'unsa gwargwadon iyawanku. Wannan shine duk musulmi in ya karanta wannan aya ya dinga halarto wannan. Sannan a cikin wannan aya kuma akwai wata ishara wadda take nuna cewa haƙiƙar addini wato ya tattara ne a cikin hukunce-hukunce zahirai da kuma waɗansu hukunce-hukunce baɗinai. Haƙiƙanin addini ahkamun ne zahiratun da kuma ahkamun waɗanda suke baɗinatu. Wato da zahirin hukunce-hukuncen addini bawa zai yi wa ayyukansa kwalliya ya adanta su. Zahirin doka, zahirin hukunci na addini shine shari'a, wanda ya riƙe za ka ga ayyukansa, sallarsa za ka ga ta ci kwalliya, azuminsa za ka ga ya yi kwalliya, zakkansa za ka ga ya yi kwalliya, hajjinsa za ka ga ya yi kwalliya. Duk ayyukansa na zahiri na shari'a za ka ga sun ci kwalliya. Sannan su kuma hukunce-hukuncen baɗini da su ne halayen mutum za ka ga sun yi kwalliya, za ka ga gaskiyarsa ta yi kwalliya, kaji ko, amanarsa ta yi kwalliya, kunyarsa ta yi kwalliya, kaji ko, haƙurinsa ya yi kwalliya, tawazu'insa ya yi kwalliya da wannan hukunce-hukunce na baɗini. Wannan kuwa baya yiwa har abada sai da muƙaddamai guda biyu. Bai yiwa mutum ya zama ya samu wannan, ya iya yi wa zahirin shari'arsa, sallolinsa, azuminsa, zakarsa, hajjinsa kwalliya, ko kuwa ya dawo ya yi wa ɗabi'unsa, halayensa, gaskiya, amana, haƙuri, tawazu'i kwalliya, sai da muƙaddamai guda biyu. Me su wane ne muƙaddaman? Muƙaddami na farko aljazbatul ilahiyya, na biyu at-tarbiyatu shaykhiyya, sai da jazaba na Ubangiji, sai kuma da wato shehi tarbiya, sai ka samu tarbiya a ƙarƙashin wani shehi murabbi, ko kuma tarbiya shehiyya ana iya cewa malami na addini mai aiki da ilimi wanda ya karantar da kai, shine zaka iya yi wa wato ibadunka kwalliya da hukunce-hukuncen shari'a. Sai da jazaba ilahiyya zaka iya yi wa gaskiyarka kwalliya da halaye rabbaniyai. To waɗannan muƙaddamai guda biyu idan ka bi su za su baka wato waɗansu ilimai guda guda huɗu. Kowane muƙaddami ɗaya zai baka ilimi guda biyu. Ilimin da jazaba ilahiyya za ta baka shine al'iradu an duniya wa ma yata'allaqu biha. Zaka ga kayi wa duniya kabbara huɗu, sallar gawa da ta zo da kar ta zo, duka uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, Allah zalla kurum. Za ka kawar da kanka, ka rabu da duniya kurum, ba ruwanka da ita, Allah kurum. Sai ga mutum yana ta zikiri yana nishadi, yana ta zikiri yana salati ga annabi yana nishadi, bai da kokobo, gashi an kusa shan ruwa ba a yi cefane ba, amma an kaje ka iske shi da carbinsa a hannunsa yana zikiri yana rangaji, yana zikiri yana rangaji, za ka ɗauka miliyan 100 aka bashi. Sai ka ga wani kuma yana da miliyan 1000 ya yi tagumi ran saɓace, eh, wai wasu biliyoyi ne ba su shigo ba, shine ke fushi da Allah saboda bai samu wannan al'iradu an duniya ma ya ta'allaku biha ba. Sannan ilimi na biyu da jazba ilahiyya za ta baka shine at-tawajjuh ila al-haqqi bi sidqil qalbi ko bi sidqil dalabi, fuskantar Allah da gaskiyar nema. Wato gaskiyar neman Allah shine buƙatar zatin Allah, ba buƙatar aljanna. Sannan tarbiyya shekhiyya, wanda ya samu malami murabbi mai aiki da ilimi, ya zauna ya karanci ilimin addini, ya bashi tarbiyya, to wannan malamin zai bashi ilimai guda biyu. Wannan tarbiyya za ta bashi ilimai guda biyu. Tarbiyya Shekhiyya wannan da ake ji cewa wasu sun je sun tarbiyya sun zama 'yan hakika, ƙarya ne. A dama can shakiyai ne kawai, amma tarbiyya ba ta sa mutum ya zama ɗan hakika ya zama lalatacce, ba ta sa mutum ya daina sallah, ba ta sa a daina karatu, ba ta sa a ce wani Allah ne, ba ta sa a ce wani kaza kaza kaza. Duk abin da kaga sun faɗa wanda yake kama da wannan ba manufarsu bace. Kai ne baka gane karatun ba, yare ne suke, kai kuma ba yaren su, ba yaren kaɗai da su. Kowane yare yana jin yaren jinsinsa ne. Bahaushe yana jin Hausa ne, ba Yarbanci ba. Idan Yarba suna magana, ba dama Bahaushe ya zo ya ce zagin su suka, in ba yana ji ba ne. Saboda haka tarbiyya sheikhiyya tana ba da ilimai guda biyu. Ilimi na farko shine taskiyatun nafsi anil akhlaqiz zamima, tsarkake zuciyar nafsul ammaratu bisu'i daga barin ɗabi'u ababen zargi. Ilimi na biyu za ta ba da tahliyatul qalbi bil akhlaqil ilahiyya, yi wa zuciyar kalbi kwalliya da ɗabi'un Ubangiji. Babu wanda zai inkarin wannan jawabin da muka yi ɗin nan yanzu sai wanda yake dama shi ya rataye ne da zahirin addini, banda zahirin addini da larabcinsa babu abin da ya sani. Amma wanda yake da alaƙa da baɗinin addini ba zai iya inkarin jawabin da aka yi yanzu ba, sai dai wanda ya rataye da zahirin addini bai san cewa a gaban zahirin addinin akwai wani irin daji mai faɗin da bai da iyaka ba. Fa inna li kulli zahirin baɗinan wa li kulli baɗinin zahiran. Saboda haka ba wani abu ke janyo mutane ko malamai a bisa yin inkari na abin da yake wato ya shige musu duhu ba, illa alhasad wal hikidu, hasada da hikidu da shahana'u shine ke janyo musu wannan inkari. Amma ba wai ba sani ba. Wani lokaci jahilan mabiyansu su ba sani ba, amma malaman sun sani, amma ba za su iya faɗin gaskiya su ce a wannan magana haka take, wannan magana sai su ce ai kaza kaza kaza, ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Sai mutum ya zama kamar daga cikin jama'ar Yahudawa da kuma Nasara. Idan mutum ya samu hasada da hikidu, hasada dai ɗabi'un Yahudawa ne, riko ɗabi'un Nasara ne. Saboda ka ba makawa musulmi mai ƙoƙari mu gyara zuciyoyinmu daga waɗannan miyagun ɗabi'u. Ana ba da wata hikaya wai almajirin Fadilu ibn Iyad ya zo mutuwa wata rana. Saboda irin wannan halayen za ga mutum ya zo ana tare, ana cikin addini ɗaya ko ana cikin ɗariƙa ɗaya, amma shi manufarsa daban. To shi ne ake ba da wannan hikaya. Wani almajiri ne, almajirin wani wali, ana kiransa Fadilu ibn Iyad, ya zo mutuwa. Sai aka ji a gaya malaminsa shi Fadilu, sai ya zo ya zauna a kusa da shi. Da ya zauna a daidai kansa sai yana karanta suratu Yasin, sai ya ce masa: "Ya Ustaz, la taqra'u hazihi, kar ka karanta mun wannan." Shikenan sai Fadilu ibn Iyad malamin sai ya shiru, sai ya daina karantawa. Can sai ga yana wani irin kakari na nan, sai yana lakana masa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai ce: "La aqulu li anni bari'un minha." Da Allah malam ka bar ni, ni ba zan karanta ta ba, ba ni ba ita, ba ni ba ita. Shikenan sai malamin ya rabu da shi, sai ya mutu a haka. Da ya mutu a haka, sai Fadilu ya tashi ya shiga gida ɗakin halwarsa, ya shiga ya ta kuka, sai da aka yi kwana 40 yana kuka, saboda babba ne a cikin almajiransa. Yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Bayan kwana 40 sai Allah ta'ala ya nuna masa shi a ruya, gashi an sa mai sarƙoƙi na wuta hannu da ƙafa, ana jan shi za a kai shi jahannama. Sai Fadilu ya ce masa: "Bi ayyi shay'in naza Allahu al-ma'rifata ank wa kunta alamu talamizi? Kai ko me ka aikata Allah ya zare hasken ma'arifa a zuciyarka, alhali kana daga cikin manyan almajirai na?" Sai ya ce: "Abubuwa uku ne suka janyo min. Abu na farko, annamimanci da nake yi. Kai ka yadda da ni, amma ni ban yadda da kai ba. Ina ɗaukan maganganunka ina zuwa ina gaya almajiranka don in lalata zuciyarsu a kanka. Kai kuma wani lokaci sai yanzu ina gaya maka cewa wani yayi kaza, wani yayi kaza, duk basi ba, dan kai ma kai fushi da su ko ka tsine musu, amma baka taba tsine musu ba. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, ni ɗin nan wato da kake gani ina yi maka hassada, kuma ina yi wa abokaina almajiranka hassada. Ina nuna ana tare amma ba a tare. Ina musu hassada, kai ma kuma ina maka hassada. So nake na zama kamar kai, in kai makamin da kake. Na kosa ka mutu in zama ni ne a wannan kujerar. Na uku, ina da wata lalura ta rashin lafiya da na je wurin likita sai ya ce mun ba zai yi in warke ba sai idan duk shekara zan dinga shan kirar ɗin giya.
To kuma duk shekara sai na shanye. To akan haka shi wannan almajiri ya mutu. Na'uzu billahi min suhdihi allazi la taqata lana bihi. To wannan shine abin da ake tsoro. Idan za ka yi addini, ka yi addini da gaske, ka yi addini da gaske, kar ka yi addini da wasa, domin tsoron kada irin wannan bala'i ko wannan masifa ya same ka. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi, yake cewa haka ne ko? Ya qul ya ahlal kitabi, ka ce da su ya Rasulallahi, ka gaya wa ma'abota littafi waɗanda aka saukar musu da littafi, lastum ala shay'in, ba a bakin komai kuke ba, min addini, daga addini, mu'taddin bihi, wanda ake damuwa da shi, hatta tuqimu taurata, har sai idan kun tsaye da aiki da littafin attaura, wal injila, da kuma littafin injila, wa ma unzila ilaikum, da kuma abin da aka saukar zuwa gare ku, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, bi an ta'amalu bima fihi, wato sai idan kuna yin aiki da abin da ke cikin sa. Dan kai ka haddace alqur'ani, ko ka haddace hadisai, ko ka haddace fiqihu, ko ka haddace ilmai na addini, ka haddace littattafai da yawa, ko kuma kawai ka zama ma'abocin yawan zikiri, ko kuma kana riƙe carbi kullum, ko kana rawani, ba ruwan Allah. Lastum ala shay'in hatta tuqimul qur'ana. An gane ko? Saboda haka bi an ta'amalu bima fi, ya sai kuna yin aiki da abin da ke cikin sa. Menene aikin? Wa huwa al-iman bir rasuli, shine yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yin imani da shi, shine yin imani da shi. Shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa mun gode Allah, nuwahidu maulana bi Ahmad numinu wa bir rusuli wal amlaki wa huwa al muhaimin. Saboda haka yin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato shine wato yin aiki da alqur'ani. Domin idan kai imani da manzo Allah, dole za ka yi masa biyayya. Wala yazidanna, ya ce wala yazidanna kasiran, haka yake ko? Wala yazidanna kasiran minhum ma unzila ilayka min rabbika dughyanan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wato ma unzila ilayka, abin da muka saukar zuwa gare ka, min rabbika, daga wurin Ubangijinka, min alqur'ani, na daga alqur'ani, wala yazidanna kasiran minhum, wallahi yana ƙara wa mafi yawancin Yahudawa, mafi yawancin Yahudawa, wannan yana ƙara musu duguyanan, wato shishigi, wa kufran, da kuma kafirci, likufrihim, saboda kafircinsu da kuma hasadar da suke maka. Fala ta'asa, kada ranka ya ɓaci, kada ka yi ɓacin rai, la tahzan, kada ka yi bakin ciki, alal qaumil kafirina, a bisa jama'ar kafirai, in lam yu'minu bika la tahtammu bihim, kada ka damu da su. Wato wannan yana daga cikin sha'anin Yahudawa. Duk sanda Allah ya ƙara wa annabi ilimi, ya yi masa wahayi, suka ji ilimi ya zubo, sai ransu ya ɓaci, sai su ƙara zalunci, su ƙara hassada, su ƙara girman kan. Maimakon su ce kai, wannan lamarin daga Allah ne, bari mu sallama masa. Ilimin annabi yana ƙaruwa, wahayi na zuwa masa, ɗuguyani da kafirci yana ƙaruwa a zuciyar Yahudawa da Nasara. To mu ma kuma cikin da'irar mu ta musulmi haka yake. Yana daga cikin sha'anin muminai ahlul mahabbati wal i'tiqad. A cikin muminai akwai waɗansu mutane ana kiransu ahlul mahabbati wal i'tiqad, ma'abota soyayya da taslimi. Duk inda suka ga Allah yayi baiwa suna sallamawa. Su ne waɗanda wato inayar Allah ta'ala ta gabace su da kuma soyayyarsa. Duk sanda suka ga Allah ya ƙara wa ‘'yan uwansu muminai ilimi, ya kwararo ilimai da hasake da asrarai, zadahum zalika yaqinan, sai wannan ya ƙara musu yaƙini da imani da ma'arifa, sai su riƙa jin ɗanɗanon wannan ilimin da ke fitowa a bakin 'yan uwansu, sai su dinga jin abin a zuciyarsu su kuma, saboda tsabar imani. Duk sanda suka ga wani ɗan uwansu ko wani shehinsu ko wani jagoransu a cikin ɗariƙarsu yana aman ilimai, sai su dinga jin ɗanɗanon wannan ilimin a cikin zuciyoyinsu saboda tsananin gaskiyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. To wannan sai ya ƙara musu kusanci, ya ƙara musu shuhudi a cikin fadan Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma munafukai waɗanda suke cikin addinin ko kuma suke cikin ɗariƙar, Amma su ba 'yan ɗariƙa ba ne, munafunci ne kawo su saboda neman abinci ko saboda neman girma ko saboda neman almajirai ko kuma saboda wata manufa daban. Ana kiran waɗannan ahlul adawati wal intiqad. Masu gaskiya a ɗariƙa sunansu ahlul mahabbati wal i'tiqad. Munafikai a cikin ɗariƙa ana kiransu ahlul adawati wal intiqad. To su waɗannan su ne waɗanda ad-dardu wal bi'ad ya gabata gare su, kora da nesatawa, a azanallahu min zalika. Idan suka ji wani ilimi ya ƙaru, kwararen ilimai ya ƙaru a cikin zukatan 'yan uwansu da hasake akan waɗansu shehannai ko muridai ko waliyai ko su bayan Allah, suka ji sababbin ilimai na zuwa suna amansa kamar ruwan sama, to wannan sai ya ƙara musu ɗuguyani da kuma inadi, sai zalunci da girman kai da hassada sai ya ƙaru a cikin zuciyarsu. Fala yanbagil iltifata ilaihim walal ihtimama bi sha'anihim fa inna Allah ta'ala kafin sharrihim. Irin waɗannan ba a damuwa da su. Duk mutumin da yake cikin ɗariƙa da gaskiya sai ke ganin waɗansu mutane masu sufantuwa da ɗariƙar amma ba ciki suke ba, kuma ya fahimci ba ciki suke ba, ya lura ko da yaushe so suke su ga wani sharri a cikin ɗariƙa, suna irin wannan, to kada ya taɓa damuwa da su, ya musu kabbara huɗu kurum da su da babu gawawwaki ne kawai. Ya ta zikiri yana salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ta soyayya a cikin janibin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر، من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. A kira'an Hafsu wasabi'una, a kira'an Warshu ne wasabuna. A cikin wannan aya akwai kwadaitarwa wato ga Yahudawa da kuma Nasara da kuma sauran ma'abuta addinai da cewa su zo su shiga musulunci. Yahudu Allah yana kiransu yana kwadaitar da su su shiga musulunci. Nasara su ma Kiristoci Allah yana kiransu yana kwadaitar da su da cewa su zo su shiga musulunci. Hakanan waɗanda Allah tabaraka ta'ala ya saka su a wannan aya su ne waɗanda za su zama sababin kuɓutar bawa daga shiga cikin azaba ko firgici a duniya da lahira. Abu na farko shine tahqiqul imani billah, tabbatar da imani da Allah. Duk mutumin da ya tabbatar da imani da Allah ba zai wahala a duniya ba, ba zai wahala a lahira ba. Na biyu, tahqiqul imani bil ba'si wa ma ba'dahu, tabbatar da imani da tashin alkiyama da kuma abin da yake gaba bayan an tashi kiyama din, na maganan aljanna da wuta da siradi da ma'auni. Duk wanda ya imani da wannan ba zai wahala ba a duniya, ba zai wahala ba a lahira. Na uku shine itqanul amali, wato izharan lil ubudiyya wa ta'ziman li kamalir rububiyya ala qadr al istida, shine tabbatar da yin aiki dan Allah da bayyanar da ubudiyya da girmama cikar rububiyar Allah gwargwadon iyawar bawa. To wanda duk ya samu wannan yake yi, ba zai yi wato ba zai shiga tashin hankali ba ko wani firgici a nan duniya ko kuma a lahira. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladzina amanu, sani dai cewa waɗannan da suka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, wallazina hadu, wato da kuma waɗanda suka zama Yahudawa, wato jama'ar Annabi Musa alaihi salam, wasabuna, da kuma jama'ar Nasara. Wasabuna, wato su sabuna ɗin nan firqatun minhum, waɗansu jama'a ne daga cikinsu. An ce wato suna tsakanin Kiristoci da Maguzawa ne, bainan Nasara wal Majus, su ne asabuna. Waɗansu kuma suka ce a ragowar waɗanda suka riƙe addinin Annabi Nuhu ne, su ake kira asabuna. Wasu suna kan addinin Annabi Nuhu ne. Da Allah ka ji ba akwai shakiyai a duniya ba. To su ne asabuna. Wan Nasara, da kuma Kiristoci, su ne jama'ar Annabi Isa. Su asabunan nan waɗansu sun ce masu bautar taurari su ne sabuna.
Masu bautar taurari su ake kira asabuna. Wan nasara, da kuma kiristoci, jama'ar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Man amana minhum, duk wanda ya imani daga cikinsu, Yahudawa da su da Nasara da su da sabuna din, wato sabi'ai, minhum, daga cikinsu ya imani billahi, da Allah, wal yawmil akhiri, da ranar lahira, wa amila salihan, yayi aiki mai kyau managarci, fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, babu tsoro a kansu, wala hum yazanuna, sannan babu bakin ciki gare su, fil akhirati, a ranar lahira. Laqad rafa Allahu al-islam, haƙiƙa Allah ta'ala ya ɗaukaka musulunci. Laqad rafa al-islamu tafriqata al-unsuriya, haƙiƙa musulunci ya ɗauke bambancin ƙabilanci da launin fata. Musulunci ya ɗauke wannan. Man amana billahi, duk wanda ya imani da Allah, musulmi ne kawai. Fa kullul mu'minina ikhwa, dukkan mu'minai yan uwan juna ne. Innamal mu'minuna ikhwatun, kadai dai ku sani cewa mu'minai baƙaƙensu da fararensu da ƙabilunsu dukkan yan uwan juna ne. Idza kana asluhu yahudiyan, idan mumini ya zama asalinsa ba Yahudi ne, aw nasraniyan, ko kuma wato bature ne, aw sabiyan, ko kuma sabi'i ne, aw majusiyan, ko kuma bamaguje ne, aw aswada, ko kuwa baki ne, aw ahmara, ko kuwa ja ne, aw arabiyan, ko farin balarabe ne, fa kulluhum akhal islamu bainahum, dukkan su addinin musulunci ya hada su yan uwantaka. Inda ma na ɗaƙo bi shahadataini, duk sanda suka furta la ilaha illallah Muhammadun rasulullah wa hum akuffa, to suna daidai da daidai da juna ne. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu, anta al-giyas li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نصب ولا حسد, بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنسابي أحمد, صل وسلم على خير الورى جدد محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.